Warahmatullahi wabarakatuh. Yan barkamu da wannan lokaci, da fatan mun wayi gari lafiya. Ina muku barka da shigowa ita channel ɗin mai albarka, Musa Wali Global Crypto. A wannan bidiyon zan yi sa ne ci gaba daga wani bidiyo da na yi na wannan mining ɗin da muke kiransa da Revive Blockchain, wanda kimanin wata ɗaya kenan da yin sa da fara mining ɗinmu a kansa. To kuma da yawa mutane yanzu in sun duba za su ga cewar nasu baya yi, sun dakatar sakamakon shirye-shiryen da suke ta yi da ƙoƙarin yadda za su cimma project ɗin. To sun dakatar da mining ɗin, amma kowa nashi yana ci gaba. Matuƙar dai kana mining ɗin a lokacin da muka kawo kai rijista kana yi bai tsaya ba, to mining ɗinka yana ci gaba, za ga dai bai shigowa. To amma yanzu sun bara dama, za ka je za a yi testnet na blockchain ɗin nasu da yadda ake transaction da sauransu. Idan kai wannan, to daga baya za su saki lokacin za su ba da dama a yi bidiyo, a yi KYC na fuska, sannan kuma za ka saka wallet address ɗin da kai wannan testnet ɗin, a nan za su tura maka wannan F token ɗin da kai mining ɗin. To yanzu bara mu tafi yadda ake yi. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi dama jiya na saka maku na ce za mu bidiyo, kuma a ƙarshe kun ga yanzu sauran kwanakin da suka saka saura kwana 18, amma za ku na ku saura kwana 17 zuna kafin a launching ɗinsa. Muna sa ran za su yi launching ɗinsa 1 ga watan June. So amma za su saki, za su ba dama kowa ya tura withdrawal wallet ɗinsa ta ina tunanin ƙarshen wata kenan. To za ku ga gashi yanzu zan nuna mana yadda ake yi. Kuma gashi wannan shine da ake adding network ɗin akan shi MetaMask ko kuma dApp ɗinsu. To amma da na faɗa, kamar na faɗa a cikin group na voice ɗin nan wanda suka saurara ne, magana cewar mutum ya amfani da MetaMask ta yadda idan sun dawo sun buƙaci a koma kan dApp ɗinsu, kan wallet ɗinsu, sai ka ɗauki passphrase ɗinka na MetaMask ko ka input wallet kawai a gurin, shikenan za su zamto yayi normal. To yanzu za mu tafi za mu yi ɗora ami adding ɗinsa akan MetaMask, kowa ya gani yadda abin yake.
Duk guda ɗaya ga akan abin da aka yi mana, muka ƙi, muka ce biye biyan za a yi, muka gama biye biyan namu bai yiwu ba, sai da muka koma muka bi wancan due process ɗin, muka je duk ƙwaya ɗaya aka yi mana 5,000.
Ok. Yawa, ga MetaMask. To yanzu za mu shiga kan MetaMask ɗinmu ita ma.
Tun daga bus stop.
Wa gashi yanzu mun shigo MetaMask ta buɗe. To yanzu abin da za ka yi, sai ka duba wallet ɗin da za ka yi amfani da ita. Ni za amfani da wannan wallet ɗin. Sai ka zo nan gurin da aka sa BNB Smart Chain ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi, za mu ga nan gurin da aka sa add network, sai ka taɓa shi haka. Idan ka zo add network, sai ka danna nan gurin custom network ɗin nan, sai ka zo sai ka danna shi haka. Ka ga yadda ya zo haka. To yanzu sai ka zo sai ka je ka ɗauko abubuwan da za ka ɗauko, sai ka zo ka import ɗinsu. Yanzu bara mu minimizing, sai mu shigo kan. Yawwa, gashi yanzu sai mu zo sai ka danna nan gurin. Kun ga na danne na yi copy ɗinsa, na yi copy ɗin iya wannan abun na yi copy. Yanzu tun na yi copy, sai ka zo sai ka ƙara minimizing, sai ka koma kan MetaMask ɗin. Yawwa, sai ka zo kan MetaMask ɗinka, sai ka, subhanallah, za ka saka komai da komai. Revive Chain za ka saita haka, ka saita nan, ka saita nan, komai ka ga dai da ake sa komai. Sai ka danna add network ɗin nan. Ga yanzu zan yi adding ɗinsa yanzu. Eh, ka danna add network, shikenan. Yawwa, kun ga zai baka dama, sai ya confirming, sai kai switch network. Ka yi switch network ɗin za saya ko. To ga yanzu already sai ka danna shi ya koma haka.
Dan maula, duk wani dan maula.
To ga yanzu ya hau. Gashi za ga gashi nan ya baka mai if network, gashi a nan gurin ya hau normal. Amma sai kuma ka zo sai ka zo sai ka yawwa, sai ka zo sai kai copy ɗin wannan kuma again. Bayan ka gama ɗaura, bayan ka gama da wannan, sai ka zo nan sai ka danna nan, sai kai copy. In kai copy shine zaka je zaka yi karɓi, zaka yi requesting guda wanda za su tura maka da test ɗin tukunna. Gashi yanzu. Yawwa, yanzu da ta buɗe, sai ka zo sai ka taɓa nan gurin da aka saka maka a browser, nan gurin da aka sa ma alamar browser, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi haka, idan ya ɗan buɗe. Yawwa, idan ya buɗe haka, sai ka zo sai ka danne nan ɗin, sai ka yi posting ɗin wannan abu daga kwafo. Ga nan ka yi posting, sai ka danna go ɗin nan ko ka danna searching, alamar searching dai gashi nan. In ka danna, za ka jira ya ɗan buɗe. Yau gashi yana tafiya zai buɗe. Gashi nan za mu ɗan jira ya buɗe. Yawwa, alhamdulillah, yanzu da ya buɗe, sai ka zo sai ka taɓa wannan gurin Wannan alamar ɗige-ɗigen nan guda uku, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi haka, za ka ga nan gurin gashi an saka maka mai connect wallet kenan. Sai ka taɓa shi haka, sai za su baka dama kai connecting da wallet. Gashi, sai ka sa connect. In kai connecting da wallet ɗinka, za ka gashi wallet ɗin ta hau a nan gurin normal, ta hau wallet ɗinka. To cikin ɗayan biyu, ko ka taɓa nan gurin ko ka wannan post ɗin, ko kuma ka yo sama ka ja shi haka. In ka yo sama, in ka ɗan jawo shi, za ka ga gashi wallet ɗinka ga ta a nan gurin, sai ka ƙara tura shi sama haka. Gashi inda aka saka maka mai claim post ɗin, sai ka zo sai ka ga nan gurin shi za ka yi pasting ɗin wallet address ɗinka. To yanzu sai ka dawo, sai ka taɓa nan gurin wannan alamar wallet ɗin, sai ka taɓo ta haka. In ka zo sai ka danna nan gurin, nan gurin sai ka danna, sai ka copy nan gurin. Gashi yanzu na yi copy, kun ga na yi copy. Da ka yi copy, sai ka dawo kan wannan alamar ta browser ɗin, sai ka dawo haka. Idan ka dawo, kun ga ta dawo da mu nan ɗin, sai ka zo sai ka yi pasting ɗin wallet ɗin a nan gurin. Misali gashi nan, sai ka danna ta haka. Ka yi pasting ɗinta, sai ka danna wannan sending ɗin nan, gashi nan sending, sai ka danna sending. To bara mu ga, gashi nan mun danna sending, za mu gani. Yawwa, gashi nan mun danna sending. Yawwa, to kun gani gashi ya saka mana me 0.2 was sent to your wallet. Kaga sai ka danna OK. Kaga an tura maka na wannan ɗinka yake na testing ɗinka da aka tura maka na yau. Duk 24 hours, kun gani gashi sun ce 24 hours you will get 0.2 F every 24 hours limit process. To yanzu kaga an yi wannan na farko kenan, sai ka dawo kan nan ɗin, sai ka dawo kan nan, ko kuma yauwa shine dai kawai. Yauwa, ko kuma ka dawo nan ɗin, zan ɗau misali. Kun gashi ya zo ya shigo. To sai ƙara dawowa kan nan kan browser ɗin. In ka taɓa kan browser sai ka dawo, in ka taɓa kamar nan ɗin, in ka dawo, to gashi a nan gurin da aka saka maka mai swap ko? Gashi an saka maka swap ɗin nan, sai ka danna shi haka, sai ka danna swap ɗin. Eh, sai ya kai kan inda za ka yi swapping. Bara mu gani. Yauwa, da ka danna swap ɗin za ka ga ya buɗe maka ya kawo ka nan gurin. Za ka ga ya buɗe ya kawo ka nan gurin, sai ka zo sai ka taɓa nan dai again connect ɗin nan, sai ka connect to wallet ɗin naka. Misali sai ka danna connect. Ka ga MetaMask, sai ka danna MetaMask, sai ka yi connecting da MetaMask ɗinka. Gashi nan sai ka yi connecting. Kai mun yi connecting, gashi mun yi connecting, kuma gashi ga wallet ɗin tamu, ga F ɗinmu. Sannan sai ka yi selecting ɗin coin ɗin da za ka yi swapping da shi, sai ka danna nan gurin. Sai ka zo sai ka zaɓi wanne token ne. Ka ga balance ɗinka nan 0.2. Sai ka zaɓi kowanne daga ciki sai ka yi swapping ɗinsa. Misali za mu ɗauki Core, sai mu zan ɗauki Core ɗin, za mu yi selecting Core. Sai ka zo sai ka danna me za ka yi, adadin nawa za ka yi swapping ɗin sai misali. Sai in sa 0.001. To bara mu ga me zai bani a nan ɗin. Eh, bara mu ga ya kai adadin. To okay, ba zai ba, sun ce insufficient liquidity. Bara to rage in ga in san sa 0.1 fa. To ina ga wannan babu liquidity a kansa, ba zai ba. Bara in canza wani. Yauwa, to kaga ya kasa canza. Na ɗauko USDT, kun ga USDT ita akwai liquidity a kanta. To yanzu wannan kan na ƙarar da shi gaba ɗaya, bara na rage 0.001. Kun ga idan na saka haka za su baka gashi abin da za su bayar, sai ka danna swap ɗin nan. Kaga daga F token zuwa wannan, sai ka danna swapping. So sai ka yi confirming. Yauwa, sai mu ɗan jira kaɗan. Yauwa. Yauwa, za ka zo za ka yi masu confirming. To gashi nan sai ka yi confirming again. Yauwa. Kun ga total balance ɗin da nake da shi asali. To ga shi yanzu yayi. In ya gama za mu ɗan jira. To za mu ga ya sa mana alamar yayi. To kun ga yanzu mun yi karɓa kuma sannan mun yi transaction, sai mu danna kowa. To yanzu yau kun ga shi yayi completely. So mun yi swapping ɗin nashi kenan. To bara mu ga wanne ne kuma yake da liquidity bayan shi. So sai ka zo za mu taɓa Pi ko zai yi. Bara mu gani ko Pi zai yi.
Yauwa, bara in samar 0.01, shi ma babu liquidity akan Pi. Sai ka zo kan shi ɗayan wannan ka yi wrapping ɗinsa. Ina ga wannan zai yi wannan na wrapping ɗin. Wannan in wrapping ne zai yiwu. Bara mu kun ga shi zai yiwu yanzu. Ka yi sai kawai ka yi swapping ɗinsa. Eh, za ka iya wrapping ɗinsa yanzu sai mu danna shi haka. Shi ma ka je ka yi. Yauwa, kun gani? Yauwa, sai ka yi confirming again. Kun ga bidiyon gaba ɗaya mun yi abubuwa guda biyu, mun yi claiming ko mun yi swapping duka a kai. To ina ga a taƙaice dai wannan zai taimaka iya wannan mun ɗan yi yadda abubuwan nasu suke. Yauwa, to kun ga alhamdulillahi. To ina ga dai a taƙaice dai wannan dai shine na farko da muka yi, sai kuma wanda za su yi misali ko da yake wannan ƙyale su kawai gaba ɗaya. Abu na gaba, so muke mu kammala abubuwan gaba ɗaya kusan in kowa ya fahimta. Kun ga dai a nan muna kan swap, mun gama da swap. To sai ka dawo kan nan, kan inda aka sa maka liquidity ɗin nan. Yadda za ka yi adding liquidity nan gurin yanzu nake so mu magana sa inda za ka yi adding liquidity, gashi nan. Sai mu taɓa shi. In ka taɓa shi haka, na ga kamar ya taɓu ko? Yauwa. Kun ga ya taɓu yanzu. To yanzu za ka zo sai ka taɓa nan gurin. Nan gurin da za ka taɓa inda aka sa maka add liquidity, add liquidity ɗin nan. Misali nan gurin sai mu taɓa nan. Ok, kai subhanallah, afuwa. Ɗan mana haƙuri, dare ya ɗan fara yi. Yauwa, gashi mun taɓa shi. Zai baka dama, ga adadin balance ɗin da nake da shi 0.18. Sai ka zo nan sai ka selecting ɗin wani token za ka yi adding. To bara mu yi adding ɗin liquidity na USDT da kuma wani F ɗin. Kaga ya taɓa haka, to sai ka zo nan gurin sai ka sa adadin abin da za ka yi adding liquidity ɗinsa. Misali bari na saka 0.0002. Za mu ga ya zai ba da. In dai yayi za ku ga a ƙasan nan ya saka maka zai yi ko ba zai ba. To ina ga yayi ƙaranci sosai, bara mu goge zeron farko, bari in saka yawa. Kaga na saka 0.002 a nan ƙasa idan ka duba. Ok. To bai ba mu ba ma a hakan. Bara in ƙara. Ok. Ina ga dai kamar dai sai na zero. Bara zan sa sai ta dai. Yauwa, afuwa, wanda zai yi daidai shine na farkon da na fara sa 0.0002. Kaga shine zai baka ka. To idan kai ƙasa za ka ga a nan gurin ya saka maka me? Approve. Sai kai approving ɗin. Za mu danna approve. Yauwa. In ka danna approve kawai za mu ga. Mu ɗan jinkirta mu gani. Yauwa, kawai bara mu tafi next, sai ka danna next mu ga. Daban ok to afuwa, ok. A kamar ba zai ba. Ok, eh, spending cap. Ok, ina so ok. Ok, ai zai ma yi, ina ga bara mu gani. Yauwa, shi ma yayi confirming. Yayi add liquidity ɗin nasu yayi. So ok, to sai ka danna apply ɗin nan shi ma again. So in ka danna apply shine yanzu za ka samu damar yi ɗin. Sai ka danna confirming. Yauwa, yanzu shine za ka yi cikakken add liquidity ɗin. To yanzu sai ka zo sai ka yi confirming again. To yanzu kaga mun a lokaci guda bidiyo ɗaya mun yi claiming, mun yi swapping, mun yi add liquidity duka akan a lokaci guda. To kullum haka suke buƙata ka yi in za ka iya. To yanzu shi kansa bara mu tafi wancan ɗin shi ma mu gani wanda muka da wrapping ɗin nan ko shi nashi zai yi. To wannan na USDT mun gama da shi, sai mu tafi shi ma mu ga mu sa masa hakan mu gani ko zai yiwu. Ok, yauwa. An ga network ɗin bai. To shi wannan dai ba zai ba, kar ya ɓata mana lokaci, bara mu bar shi haka. Sai mu bar shi haka. So kar ku manta da yi mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa akan kallon bidiyoyinmu da mun ɗora. Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu dace, Allah ya isa mana, ya iya mana da iyawarmu da iyawarsa. Da Allah wannan bidiyo ayi ƙoƙarin ganin yaɗa shi duk waɗanda aka san suna mining na Wannan F token ɗin na Revive Chain, ko in ce Revive Blockchain, saboda wasu da yawa in ba su samu wannan damar yi ɗin ba, to ba za su samu damar karɓar token ɗinsu ba, gaskiyar magana. So a taimaka 100% a yaɗa shi, a yi mana sharing ɗinsa don su ma su amfana. Kar ya zamto mutum ya fara mining ɗin kuma har a zo a raba shi, a rarraba wa mutane, shi bai san an yi ba, an yi ba. To kowa in ya kalli bidiyon sai ya kalli, ya yi step by step yadda muka yi gaba ɗaya, insha Allah. Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da fatan nasara a rayuwa. Wannan shine dai YouTube channel ɗinmu mai albarka. Don kallon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ina muku fatan alkhairi.